Na farko dai sai mu gode Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma mu gode wannan ƙungiya ta masana na jam'iyyar APC. Idan za ki iya tunawa, lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, sun ɗauki wato makasud wannan, sun ɗauki littafinmu na manifesto, sun bayyana wa al'umma idan an ci zaɓe ga abin da za a yi. To yanzu aka shirya wannan taro, an yi shekara ɗaya, a ga cewa a ina ake, me aka yi, kuma ina za a je. To babu shakka sun ɗau abubuwa manya guda biyu. Na farko suka ɗau tattalin arzikin ƙasa, na biyu kuma suka ɗau maganar ba da wutar lantarki. A kansu aka yi magana. To amma kamar yadda na yi magana, babu shakka tun da shi shugaban ƙasarmu na yanzu jam'iyya ɗaya ce da shugaban ƙasa wanda ya ba da mulki, to kan ga akwai ɗorewa kenan. Saboda haka na yi maganar manya-manyan ayyuka waɗanda aka ɗauko ya ci gaba da su. Alal misali, kamar yanzu bututu na ba da wato iska ta gas tun daga Ajaokuta zuwa Kaduna zuwa Kano, ana nan ana wannan aiki fa yanzu. Sannan kuma ga hanyar nan ta daga Kano zuwa Kaduna zuwa Abuja, ita ma kin san ba a gama ba, amma ana nan ana yin ta. Ga kuma hanyar jirgin ƙasa wacce daga Lagos zuwa Kaduna zuwa Kano har zuwa Daura har zuwa Katsina har zuwa Jibiya har zuwa Maradi, ita ma ana nan ana wannan aiki. Sannan kuma ga manya-manyan ayyuka wanda yanzu an riga an fara su kamar yadda aka zayyana. To saboda haka waɗannan abubuwa su ne aka tattauna domin a ga ina aka kwana.
Na'am. A yau muna binciken ayyukan wannan gwamnati. Baba, kai ne shugaban jam'iyyar APC na Najeriya gabaki ɗaya, kuma mai girma shugaban ƙasa ya zo ne akan wannan jam'iyyar har ya ci zaɓe. Abin da kowa ya sani ne, mutane suna cikin wani hali, ana cikin wani yanayi tun zuwansa a lokacin da ya cire tallafin mai. Aka shiga cikin wani yanayi, komi ya tashi tsada ma ba man gabaki ɗaya ba. Mutane da yawa suna jin ba a yi musu adalci ba. Baba, wani kira za ka yi tun da ka ce ana nan ana ayyuka? Menene mutane za su duba akan abin da ke faruwa? Shin akwai sauƙi zuwa kusa?
Yanzu idan kina da ciwo kika je asibiti, aka ce sai an yi maki aiki kafin ciwon nan ya warke, kina jin shi kenan idan an je ana yin aikin nan zafi zaki ji ko daɗi zaki ji? Babu shakka zafi zaki ji. To daga baya idan ciwon nan ya riga ya warke, ai zaki ji daɗi ƙwarai da gaske ko? To za mu baki misali. Alal misali, kamar yanzu irin tashin hankalin da ake samu na Boko Haram, ai ya rabu ƙwarai da gaske. Kuma satar mutane a shigar su daji, shi ma wannan abu an ɗauko shi yanzu yana raguwa sosai da sosai. Kuma irin satan mai da ake yi, da can ana yi wato fidda ganga 1,100, amma yanzu ana fidda gangan mai wacce ake sayarwa 1,700 kowace rana. Kuma da can ana sayo wato fetur daga ƙasashen waje a kawo shi nan a sayar. To amma saboda ya gyara wato matatar mai ta Port Harcourt da ta Warri da ta Kaduna, yanzu an daina sayan mai mai yawa daga ƙasashen waje zuwa yanzu. Kuma nan gaba kaɗan za a daina sayo mai daga ƙasashen waje. Kuma abin da za ki duba shine wannan abubuwa yanzu su an wahala, kuma kusan ce ma ana cikin wahala, amma kuma ciwo ya fara warkewa. Dole mutane sai sun yi haƙuri, kamar yadda na baki misali na cewa wanda aka yi wa aiki aka feɗe shi dole ne ya ji zafi, amma daga baya ciwon zai warke kuma zai samu sauƙi.